أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الراحمون يرحمهم الرحمن، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. القائل: ندر الله امرأ سمع مقالتي فوعاها فأداها كما سمعها، والله على ما نقول وكيل. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم يوم الجمعة، يوم 27 في شهر جمادى الثاني، بعد هجرة النبي صلى الله عليه وسلم 1442، which is equivalent to Friday, 12th February 2021. Ya ku ‘yan uwana musulmai masu sauraron mu kamar kullum, barkanmu da sake saduwa a wannan jalsa mai albarka, a inda muke gabatar da karatun hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cikin sharhin littafin Arba'una Hadis, wanda Ibn Rajab ya rubuta, mai suna Jami'ul Ulumi wal Hikam. Za mu ci gaba insha Allahu daga inda muka tsaya a hadisi na shida. Sallallahu alaihi wasallama ya hana shi da ya ci wannan naman domin don gujewa faɗa mushi ba, domin ya kira sunan Allah ne bisa karen shi, bai kira sunan Allah bisa karen da ya farauto wannan naman ba. Malam Ibn Rajab ya ce, daga cikin mushtabihat ɗin da barin shi da nisantan shi shi ya fi, domin malamai ba su yi ittifaƙi a cewa halas ne ko kuma haram ne. Ko kuma haram ne. Misali shine kamar cin naman doki da cin naman alfadari da kuma cin naman damo da sauransu. Da kuma shan dukkanin tsumin da shan shi da yawa yake sa maye. Da ya halarta sha ɗan kaɗan ɗin shi. Wasu malamai suka ce ya halasta, wasu suka ce bai halasta ba. To kasancewar wannan saɓanin ne sai ya sa ya kasance yana daga cikin mushtabihat. Misalin mushtabihat sun kasance suna da yawa a sha'anin kasuwanci. Saka ga waɗansu mutane suna cuɗanya ƙarya da wasu dabarbaru da hikimomi, wanda suna ganin in ba su waɗannan ƙaryan da dabarbaru da hikimomi ba, ba za su samu riban da suke so ba. Abinda to matukan dukiyar nan ta tashi daga halas ta koma shubha, kuma matukan ƙarya ta shiga cikin wannan dukiyar. Abin da ake so shine kai ya faɗi gaskiya kamar yadda malam mai Izziya ya faɗa cikin littafinsa. Wa yajibu alal bai'i al-ikhbaru bi kulli shay'in za akhbara bihi al-mushtari qallat gabatu, wa yajibu alayhi an yubayyana annahu naqada ala kaza wa naqada anhu kaza. Ma'ana, ya wajaba ga ɗan kasuwa ya zamo mai gaskiya, ko da ya faɗa ma mai siya haƙiƙanin gaskiyan shi, to ai mai san shi da abun zai karanci. Abin da dai ake so shine ya faɗa mishi cewa na siyo kaza ne kuma zan siyar kaza. To za a yi mutane su gane cewa shuba tana cikin kasuwancinsu, domin duk abin da yake halas ne ya ga zuciyanka tana tsire shi, baka irin wannan tsoron da kana tsoron ko mutane su ganka. Shi ko abin da yake shubha ne ko kuma haram, saka zuciyanka bata natsu da shi ba, kana tsoron mutane su ganka ko kuma su gane. To da zaran ka ji zuciyanka tana itiraf, to mafi a'ala shine ka bar wannan al'amarin. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ism ma ka fi nafsi fa taqaddara fi sadri. Ma'ana, laifi shine abin da ya motsa a ranka kuma ya kai ya komo a kirjinka. To domin duk wanda ya ji tsoron Allah ya guje ma faɗa ma shubha ko haram, to Allah subhanahu wataala ya alƙawarin wannan mutumin ba zai mutu ba sai Allah ya bashi wannan abun ta hanyar halas. Malamin Hisham bin Hisam ya ce, taraka Muhammad bin Sirin 40,000 fi ma la tarawna fi ba'san. Ma'ana, Malam Muhammad bin Sirin ya bar abubuwa 40,000, abinda ko kuna ganin shi ba laifi ba ne, shi kuma ya bar su don guje ma faɗa ma haram. To idan muka duba za mu ga yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake guje ma shubha, kamar yadda zo cikin Sahihul Bukhari cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce, inni la anqalibu ila ahli fa ajidu tamrata saqidatin ala firashi fa arfa'uha li akulaha thumma akhsha an takuna min as-sadaqa fa alqiha. Ma'ana ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kasance kan koma gida, sai ga dabino a shimfiɗan shi, sai ya ɗaga dabinon nan da yanci, sai ya ji tsoron na sadaka ne, sai ya ƙala wannan dabinon, domin shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama baya cin sadaka sai dai kyauta, don guje ma faɗa ma shubha, har sai ya tabbatar ma nashi ne kuma ba na sadaka ba, sannan sai ya ci wannan dabina. Haka su ma sahabbai so kasance suna matukan guje ma shubha. Da muka duba hadisin Zaid bin Arqam ya ce, Sayyidi Abubakar ya kasance yana da wani bawa. Bawan duk dare sai ya kawo ma Sayyidi Abubakar abinci, Sayyidi Abubakar ya ci. Amma kafin Sayyidi Abubakar ya ci sai ya tambayi bawan, a ina ka samu kuma yaya aka yi ka same shi? Idan Sayyidi Abubakar ya ji ya gamsu da yadda aka samu, sannan sai ya ci wannan abincin. Sai wata rana Sayyidi Abubakar yunwa ta ɗibe shi sosai, sai wannan ya kawo mishi abinci. Sai dai Abubakar bai tambayi ba wannan nashi ba, kawai gutsura loma ɗaya ya tauna ya haɗe, ya sa a baki ya haɗe. Wannan nashi ya ce mishi, ya kai shugaba na, ka kasance kana tambaya na da na kawo maka abinci a ina na samu kuma ya aka yi na same. Sai dai Abubakar ya ce mishi, madalla, a yunwa ne ta ɗibe ni, madalla, ba ni labari na ka samu wannan abincin kuma ya aka yi ka same shi. Bawan ya ce ma sai dai Abubakar, tun zamanin jahiliya ban iya bada magani ba, sai na yau da wani na bashi magani, sai mun alƙawari da zai bani abu. To da abin ne na siya wannan abincin. Tun da sai dai Abubakar ya fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai Abubakar ya fara ƙaƙulo amai, ya san da zai fitar da wannan loma ɗayan. Ya hanyar da zai yi aman nan bata fito ba, ya saka hannun shi cikin maƙogwaron shi domin ya fitar da wannan gutsuran loma ɗayan. Yi duk hanyar da zai yi ga wannan loma ɗin ta fito, ba ta yi ba. Yana kici kici ya fara kokuwa da kanshi saboda tsananin wahala, sai da idon shi ya canza ya ja, launin jikin shi ya canza. Da mutane suka ga irin wahalan da yake, suka ce da za ka sha ruwa ƙwarya ɗaya wataƙila abin da kake so ya fito zai fito. Sai dai Abubakar ya aika da a zo mishi ruwa ƙwarya ɗaya, ya sha wannan ruwa ɗayan, ruwa ƙwarya ɗaya. Bai gushe ba yana dai ƙaƙo wannan aman har sai yanda ya san yadda ya fito da wannan loma ɗin ya jefar da ita. Kun ji masu tsoron Allah. Sai mutanen suka ce, ku ashe ma tukan wannan loma ɗin ne kaɗai kake wannan kici-kici ɗin. Ya ce, sami ita Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu inna Allah ta'ala harama janna ala kulli jasadin tagazza ugu zai biya haram. Ma'ana, na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle Allah subhanahu wa ta'ala yana haramta aljanna shi bisa dukkanin jikin da ta ci ko aka ciyar da ita daga haram. Haka kuma Abdurrahman Ash'ari ya ce, na kasance ina tare da Sayyidi Umar Amirul Mu'minina, shi ma kasance na da wani bawa. Bawan nan kullum sai ya zo mishi da nono Sayyidi Umar ya sha daga tagon Sayyidi Umar ya ɗibo mishi nonon. Sai wata rana bawan nan ya ɗibo ma Sayyidi Umar nono. Sayyidi Umar da ya ɗaga kanshi bisa ga nonon nan ya sha, sai duk ba irin test ɗin da yake ji a wannan nonon ba. Ya tambayi bawan nan nashi, a ina ka ɗibo wannan nonon? Sai bawan nan nashi ya ce, ‘'ya'yan taguwan ne suka shanya nonon taguwan, sai ban ibo a nan ba, na ibo na baitul mali musulmi na. Tun daga Sayyidi Umar da ya ji wannan abun, ya ce wannan bawan, wai haka kai ta ni na mana tur da kai ka shayar da ni wuta. Da Sayyidi Umar ya aika da a kira mishi Sayyidi Aliyu ya tambaye shi. Aka kira mishi Sayyidi Aliyu, sai ya ce ma Sayyidi Aliyu, Kaji kaji bawa na ne ibo min nonon baitul malin musulmi ne, ya halasta a gare in sha? Sai Saidi Aliyu ya ce mishi, namanta da nononta ya halasta a gare ka aka Umar Amirul Mu'minina. A ƙara mishi da cewa zamani na nan zuwa da shugabanni suna ganin su ne suke da haƙƙi akan dukiyar baitul malin musulmina. To haka muke ciki yanzu, domin shugabannin suna ganin su ne kaɗai suke da iko akan dukiyar baitul malin musulmina. Da fatan Allah ya tsare mu da faɗa mu shuba, kuma Allah ya tsare mu daga lokacin da muna ganin shine halas a gare mu. Amin summa amin. A ƙarshe yana daga cikin shuba daga 'ya'yan itatuwa a hanya, baka san wa ya dasa ba, ba ne ka tambaye shi ya ɗan baka, ko kuma ma tsinka kai kaci, ko kuma kai amfani da wannan abun, to ka ci shubaha ne. Bugu da ƙari, kamar kai tsuntun kuɗi ne a hanya, ka yi bincike baka samu mai shi ba, to abin da ake so shine wannan kuɗin kai sadaka da shi. Idan ko baka yi sadaka da shi ba ka ci shubaha ne. Idan kai tsuntuwa a ɗakinka ko kuma a motanka ko ma a kayanka ko a ofis naka, ka tabbatar ma ba kai ka ajiye ba, kai amfani da wannan abun ko kuma shi ma ka ci, to ka yi amfani da halas da shubaha kuma ka ci shubaha. Malam Ahmad bin Hanbal ya ce, misalin shubaha kawai shine cuɗanya halas da haram. Faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, la ya'lamuhunna kasirun minan nas. Ma'ana da yawa daga cikin mutane ba su san waɗannan shubahan ba. Yana nuna cewa wasu masu yawan daga cikin mutanen su ne malamai, sun san wannan shubahan. Da a ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce ne la ya'lamuhunna aksarun nasi, to da sai ma'ana mafi yawa daga cikin mutane ba su san wannan shubahan ba, da sai mu ce ai an kankani ne ma suka shan shubahan. Wani to ma'aiki sallallahu alaihi ya ci gaba, famani taqa shubahati, duk wanda ya kiyaye shubha, qad istabra li dinihi, haƙiƙa ya kubuta daga addinin shi, wa irdihi, da mutuncin shi. Addinin shi ba za a taɓa ganin wani toya ba ko kuma wani aibu, kuma mutuncin shi ba za a riye shi da wani mummunan zato ba. Wa man waqa'a fi shubahati, shi ko wanda ya auka wa shubha, to wannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa ya auka cikin haram. A wata ruwaya na Rawahul Bukhari da Muslim, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, sa'adrib lakum masalan, ma'ana da sani zan buga muku misali. Sai ambaci wannan misalin na wannan hadisin, kan ra'i ya a haular hima, ma'ana kamar mai kiwo ne da yake kiwo a gefen bataka ko kuma ce cinge ko kuma iyaka. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya sanya wannan misali ne ga waɗanda suke zaga ɗaiɗai daga cikin shubaha. To wata rana zai waye gari ya gan shi a cikin shubaha, cikin haram tsantsa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya sanya misalin muharramat misaga kamar bataka ne da take kiyaye sarakuna da a ƙetara iyakansu, da a kusanta zuwa ga iyakansu, kamar yadda ya faru zamanin Sayyidina Umar da Sayyidina Usman. Sun kasance sun keɓanta wani guri daban inda ake kiwon raƙuman sadaka ko kuma na zakka. Ba wanda zai zo da raƙuman shi ya zo wannan gudun ya kiwo da raƙuman shi, a'a, sai dai raƙuman sadakan nan su kaɗai ake kiwo a wannan wajen. Kun ga shi kenan, su ma sun samu iyaka nasu. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya sanya gefen garin Madina mil 12 ta gabas, da mil 12 ta yamma, da mil 12 ta kudu, da mil 12 ta arewa su zama huramat ɗin shi. Ba wanda zai zo yana yanke bishiyan gefen garin Madina, kuma ba wanda zai zo yana farautar tsuntsu ko kuma wani dabba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya muharramat Su zamo iyakan shi. Baya son bayan shi su zo su kusanci wannan iyakan nashi. Kamar yadda ya ambace su cikin suratul Baqara. Tilka hududullahi fala taqrabuha. Kazalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. Ma'ana wayannan iyakokin Allah ne kan kusance su. Haka Allah yake bayyana ayoyin shi ga mutane, lalle ku za ku ji tsoron Allah. Ala, ku saurara, wa inna fil jasad mudghatan, lalle a jiki akwai wata tsoka. Idza salahat, idan wannan tsokan ta gyaru, salahat jasad kullu, to dukkan jiki ya gyaru. Wa idza fasadat, idan ta ɓace wannan tsokan, fasadat jasad kullu, dukkan jiki ya ɓace. Ala, ku saurara, wa hiyal qalbu, ita ce zuciya. Malam Ibn Rajab ta ce, idan zuciyar mutum ta kuɓuta, ta zama babu komai a cikinta sai son Allah da kuma abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so, kuma zuciyarsa ta zama tana tsoron Allah, kuma yake tsoron faɗa ma abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi, to su ma gaɓoɓin shi za su gyaru, su zamo suna kyaman faɗa mushi ba, kuma suna kiyaye faɗa ma haram, za su kiyaye wannan abubuwan. To shi ko wanda zuciyar shi ta ɓace, to shi ma gaɓoɓin shi za su ɓace. Malam Ibn Rajab ya ce, alƙalbu mulkul a'da wa baqiyatul a'da junudu. Ma'ana ita wannan zuciyan shugaban gaɓoɓi ne fa, su kuma sauran gaɓoɓin su runduna ne, domin suna matuƙan biyayya ga zuciya, ba sa saba umarnin zuciya. Kuma da zuciya ne Allah subhanahu wata'ala yake hukunci ranar tashin alkiyama, wanda ya zo cikin Alƙur'ani, ƙala ta'ala: yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allahu biqalbin salim. Ata Allah biqalbin salim. Ma'ana ranar da dukiya da ƴaƴaye ba sa amfani sai duk wanda ya zo mu Allah da zuciya kubutacciya. Kuma kamar yadda ya zo a cikin Nisa'i, a cikin hadisin Shaddad bin Aus, ya ce da cikin addu'an ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, yana manzon Allah sallallahu alaihi yana yawaita cewa Allahumma inni as'aluka qalban salim. Mana ya Ubangiji, ina roƙonka daga zuciya kubutacciya. Da fatan Allah azurta mu da zuciya kubutacciya wanda babu komai a cikinta sai son Allah da kuma abin da Allah subhanahu wata'ala yake so. Amin summa amin. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Bukhari ya rawaito wannan hadisin a babun fil iman. Muslim ya rawaito wannan hadisin a babun fil musaqa. A nan za mu dakata da wannan hadisi a yau. A fatan Allah ya ƙara mana fahimta da ganewa. Allah ka saka ma iyayenmu da alkhairi. Allah ka saka ma malamanmu da alkhairi. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Mu da tare Allah ka ba mu lafiya, Allah kuma ya shirye mu tare da iyayenmu da malamanmu da ƙannunmu da kuma yayyinmu da ƴan uwanmu da ma dukkanin waɗanda suka shiga addinin musulunci. Sallu ala nabiyil Mustafa al-karim. اللهم نسألك الجنة وما قرب إليها من قول عملك، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول عملك. اللهم نسألك كل خير ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه سيدنا محمد. اللهم افتح علينا أبواب فضلك وخزائن رحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. رب زدنا علما وحلما وعقلا وفهما على قراءتك الكتاب الكريم وكلامك القديم بحقك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.